Wata turka-turka ce ta faru tsakanin ɓangaren Sadiya Gyale da kuma Yakubu Muhammad. Turka-turkan ma dai har da Ali Nuhu a ciki, wanda shine kasance a cikin waƙar. Kamar yadda muka alƙawarta wa masu kallo cewa duk wata turka-turka da take faruwa a cikin masana'antar Kannywood za mu dinga kawo muku a cikin wannan tasha tamu. Sannan kuma da wata turka-turka ma da ta riga ta wuce wacce ta taɓa faruwa za mu iya kawo muku a cikin wannan tasha. Su kansu jaruman masana'antar Kannywood da suke bibiye da mu a cikin wannan tasha suna mamakin wasu abubuwan da muke kawowa a ciki wanda mun yi tare da su amma sun manta. To muna ɗauko abu fararre na yanzu da kuma wanda ya riga ma ya faru ya wuce. Wannan turka-turka dai kamar da aka sani cewa ta shafi Ali Nuhu a ciki, ta kuma shafi Sadiya Gyale, ta shafi Yakubu Muhammad shi kansa da ya rera waƙar, sannan kuma ta shafi kamfanin ma uwa uba, ma'ana HRB Film Production, wanda su ne suka rera wannan ko kuma suka ɗauki nauyin wannan fim wanda Yakubu Muhammad ya rera wannan waƙa, Ali Nuhu ya bayyana a cikin wannan waƙa da shi da Sadiya Gyale, sai kuma 'yan amshi da suka bayyana a cikin wannan waƙar. To ga daidai abin ya faru ko kuma ga yadda abin ya kasance a wannan lokaci. Lokacin da ake wannan waƙoƙi babu wanda ya kai Yakubu Muhammad rera waƙoƙi a wannan lokacin. Mai biye masa a ce Sadi Sidi Sharifai. Duk da dai wasu sun ce a lokacin ma Sadi Sidi Sharifan shine a kan gaba, Yakubu ne yake biye da shi. Wanda aka dinga wa Yakubu Muhammad ma ƙorafi a wancan lokacin na cewa wasu waƙoƙin da yake yi ba su da ma'ana, amma za su cika gari su dinga tashi. Wanda an ce an hira da shi ma a wannan lokacin akan waƙar ɗan mazari mazari na mazugal, ɗan mazari na mazari mai sigal, ɗan mazari mazari duba duba. Wanda kuma irin su mace mai dusa, mace mai dusa, da irin su dai irin wayoyin waƙoƙi da yake kawowa a wannan lokacin ana cewa tabbas ba su da ma'amana. Irin su umbombolobo umbombolobo duk waƙoƙi ne wanda sun cika gari amma kuma an rasa meye ma'anarsu, kuma haka al'umma suke saurara suke ji. To ana cikin haka Yakubu Muhammad ya rera wata waƙa ta addinin musulunci. Idan wancan waƙoƙin an ƙyale shi ba a magana, sai dai ai dariya da ɗan ƙorafe-ƙorafe. To wannan waƙa da ya rera fa ya ɓallo ruwa, ko kuma a ce ya taɓo gidan rina, wanda kuma al'ummar gari suka yi ca akan wannan fim da aka yi shi mai suna Ciwon Ido, wanda aka yi wata waƙa wacce Yakubu Muhammad ɗin ne rera ta kuma tare da Ali Nuhu da Sadiya Gyale, kuma waƙar da kamfanin fim HRB ne suka ɗauki nauyin shirin, wanda yake cewa ashhadu Allah, ashhadu Allah, ashhadu Allah, ashhadu Allah. Waƙar dai an ci rawa an cashe, amma kawai abin da kake ji ana faɗa ashhadu Allah, ashhadu Allah, ashhadu Allah. Wanda kuma al'umma da dama suka yi ca akan wannan fim ɗin, suka ce to ba zai yiwu a ɗauko kalmar shahada, babu abin da musulmi yake takama da shi a cikin musulunci irin kalmar shahada, kuma a ɗauko ta a dinga yanke wani guri ba za a iya ƙarasa ta ba. Mutane da dama ƙorafe-ƙorafen da aka yi cewa waƙar dai bata bada ma'ana a wannan lokacin ba, kuma ta zama kuskure ne ma abu wannan waƙar ta dinga yawo a cikin al'umma. To Allah ya sa dai fim ɗin ba riga sakin sa aka yi ba, a cikin tirela ne na tallar fim kafin fim ɗin ya fito aka saka wannan waƙa a cikin tirela. Mutane suka fuskanci dai ga yadda waƙar take a datse, babu ƙarashin wannan kalmar shahada, wanda kuma musulmi ma idan zai musulunta ba abin da ake laƙana masa sai kalmar shahada. Haka za mai mutuwa ma duk wanda ya mutu da kalmar shahada to ya cika da imani, aljanna zai tafi. To anan ne fa waɗanda suka yi ƙorafi, ƙorafi ya je kunnen wanda ya kamata, ma'ana shi Yakubu Muhammad. Ƙorafe-ƙorafe suka shiga tsakanin kunnen Yakubu Muhammad da kuma kunnen Allah ya ji rai shi Rabi'u Ibrahim kenan mai kamfanin HRB. Su dai Ali Nuhu bayyana suka yi a waƙa, duk da dai al'umma sun fi ganin waɗanda suke bayyana a cikin waƙa da laifi idan wani abu ya faru, musamman fim. Haka dai ƙorafi ya je aka gaya masa. To abinka da mawaƙi ƙwararre shahararre wanda ya san yadda zai ƙarasa abinsa ko kuma yadda zai yi gyara, sai ya mi a kuma baya. Kafin dai waƙa ta fito, fim ya fito, sai aka ga cewa an gyara waƙa wacce yake ƙarasawa ashhadu alla ilaha illallah, ashhadu anna muhammadur rasulillah. To kaga dai yan fim a lokacin suna karɓar gyara idan aka yi musu gyara. Ba ma hukumar fina-finan Hausa ce ta ce fina-finai ba ce ta kawo wannan gyara, tunda fim ɗin bai kai matsayin da za a kai shi a tace ba, wanda al'umma gari ne suka ga kuskuren da ya faru a cikin wannan waƙa suka ba da gyara, kuma shi kansa wanda yake da gyaran kuma ya karɓa ya gyara, kuma waƙar ta daɗi. Ba wai fim ɗin mai suna Ciwon Ido kaɗai bane aka taɓa kai ƙorafi a cikin fina-finai. Akwai wani fim wanda Bosho ko kuma Daushe ne ya fito yake cewa zan yi maka ihu guda uku bisa sunna, ihu ɓarawo, Ihu ɓarawo sai da ya guda uku, wanda kuma da aka je aka duba, sai malamai masu tace fina-finan Hausa da sauran al'ummar gari suka ga cewa an yi kuskure a nan. Masu kallon fim suna jiran su fuka fim yadda wannan abun ɓarawo ya tsallako gidan ustaz, ustaz bai ɗauki makami ya bi shi ba, da dogon gemunsa ya ce zai masa ihu uku bisa sunna. Sai suka ga cewa an yi wasa da sunna Annabi alaihi salatu wassalam. Shi ma aka kawo gyara, kuma wanda kafin hukumar tace fina-finan Hausa ta kai gyara, dama an sha gaya wa furodusoshi cewa su dinga gyara abunsu a lokacin da suke a matsayinsu na musulmi. Shi yasa ma wani ɗaya daga cikin furodusoshi, za a iya cewa darakta ne, ya fita daga cikin masana'antar Kannywood, saboda shi duk irin fina-finan da yake yi ma na musulunci yake yi, irin su Bilhaƙi. Bilhaƙi gaskiya kenan, kalma ce ta Larabci. Wulaya shi ma kalma ce ta Larabci. Irin su Fasbir, a yi haƙuri, shi ma kalma ce ta Larabci. Da irin fina-finan da yake yi shi wannan daraktan, da aka ga ya koma gefe ma yana caccakan masana'antar Kannywood, ko kuma bawa da masana'antar Kannywood kaɗai yake rigima ba, yana rigima ne da mutanen da suke yin wasu abubuwa, dan an ga ya ɓallo ta rigima tsakanin Saudiya da suka dinga yin wasu abubuwa. Yake cewa kun turo mutane, kun je kun musu nasiha ko kuma kun wa'azantar da su. Darakta ne fa na masana'antar Kannywood wanda yake manya-manyan fina-finai da irin manya-manyan jaruman da suke bayyana a cikin fina-finansa, amma sai gashi ya koma wa'azi, ya koma da awa kenan. Wanda kuma akwai wani darakta ɗaya daga cikin ma wanda ake ganin ya shahara, shi ma kacibus kawai sai na gan shi ya koma hukumar Hizba, ya zama kwamandan Hizba ma na wata local government a jihar Kano. Wani abin mamaki, ana ce masa CO ne ko menene, wani mukami da suka bashi da dama. Kuma yana daga cikin wanda a yanzu haka yake attacking ɗin matan masana'antar Kannywood shi ma. Wanda kuma an ga wani ɗaya daga cikin jarumai shi ma a nan fage ya koma shi ma ɗan Hizba, ya daina masana'antar Kannywood ɗin gabaki ɗaya shi ma. Da dama dai ana ganin wasu mutane da suke komawa, wanda suka san sirrin Kannywood, suna komawa wata hukuma, ma'ana ma musamman ma Hizba ko da'awa, don gano kusakuran da suke cikin masana'antar Kannywood ba sa yadda su ci gaba da bayyana ko da yin producing a cikin masana'antar. Mun kawo muku wancan dai Musbahu Faɗa, shi ma Hizba ya koma. Waya nan kuma ɗan fage, shi ma na manta sunansa, shi ma Hizba ya koma. Sai kuma ga wanda ba shi da awama ga baki ɗaya koma, idan ka je yana wa'azi, dan kwanaki ma ɓallo rigima ya tsakanin Saudiya da Najeriya, wanda kuma wannan rigima da ya ɓallo ya yi magana ne akan waɗanda suke zuwa suke nuna wa al'ummar musulmi cewa a Najeriya wasu mutane ba su iya sallah ba, suna kawo gyara addini, ko kuma kana sallah su nuna maka cewa baka iya ba. Sai yake cewa waɗanda suka turo ku ƙasar Saudiya da ta ɗauki nauyin ku, ta turo ku, ta ɗauki nauyin ku, zo ku dinga gaya wa al'umma cewa ba su iya sallah ba, to ku koma ku gaya musu cewa su gidan rawa suka buɗe ma a ƙasar wanda ake yin rawa, kuma kada su manta Annabi alaihi salatu wassalamu a ƙasa yake a kwanci, wanda bai kamata a gidan shan giya da gidan caca da gidan rawa ba. Wanda kuma ya nuna musu cewa kowane ɗan adam yana da ikon abin da zai yi, shi da ya samu wannan kujera ta shi sarkin Saudiya kenan Yarima, wanda kuma yana ganin cewa ba daidai bane. A nan ne fa muka ga cewa daraktan producer na masana'antar Kannywood, producer ne, jarumi ne, darakta ne, ya balle da wa'azi. To haka dai abun da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. To duk mutumin da ya kuskure, idan aka kawo masa gyara, kawai ya gyara, ya tsaya ya kalli kuskuren cewa ba adawa ce ta sa aka bashi ba, gaskiya aka gaya masa. To mu ma da muke gabatar da wannan shiri muna neman gyara ko wani abu, idan mun yi shi a cikin wannan tasha, a ba mu gyara, za mu gyara. To kada ku manta, masu taimakawa game da wannan tasha tamu ta ƙara zama da ƙafarta, mun samu sako daga Sarki Ali Nuhu wanda ya turo mana sako na ₦50,000 kamar da al'umma suke gani. Sannan ga kuma akawun namban nan dai, ƙofa a buɗe take, za a iya sakawa. Sannan kuma za a iya mana magana a ciki don neman gyara a cikin wannan tasha tamu. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa. Sannan mun manta akwai Sadiya Muhammad, wacce tana ɗaya daga cikin a cikin wannan shiri ta gabata. Ga ta Sadiya Muhammad Gyale, Sadiya Gyale wacce muka yi program, tana daga cikin wanda suka bayyana a cikin wannan labarin wannan program ɗin. Ita ma muna godiya. Da kuma Awwal Gadon Kaya. Sarki Ali Nuhu ne masa magana a chatin ɗin da muka yi da Sarki Ali Nuhu. Kayan da na gaya masa, kawai kalma ɗaya ma ya rubuta ya ce ka turo. Ana turawa kuwa cikin ikon Allah sai gashi ya turo. To Awwal Gadon Kaya, Sadiya Muhammad Gyale da kuma Sarki Ali Nuhu, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara arziki. Muna saurare daga gare ku.